Yau shirin namu ya duba yadda wasu 'yan kasuwa da wasu bankuna ke ƙin karɓar tsoffin takardun ₦1,000 da ₦500 da kuma ₦200 da aka sauya wa fasali. Za ku ji yadda halin da ake ciki a wasu jihohi kan dambarwar sauyin kuɗaɗen. Duk da cewa Kotun Ƙoli ta ɗage lokacin daina amfani da tsoffin takardun Naira da aka sauya, amma mutane suna ƙin karɓar su duk da cewa wa'adin daina karɓar kuɗin bai cika ba. Yanzu bari mu saurari wani ɗan kasuwa mai sayar da burodi da sauran kayan fulawa wanda banki ya ƙi karɓar tsofaffin kuɗin da ya kai.
Sunana Collins, ni ɗan kasuwa ne, amma ni ina production ne na harkan gidan biredi da sauransu haka.
To yaya yanayin karɓan kuɗi yanzu? Kuna karɓan tsoffin kuɗin ne har yanzu?
Wallahi tun 11 ga wata muke karɓan tsohon kuɗi, to kuma sai mummunan labari ya iske mu yau da safe.
To menene labarin?
So muna zaune dai akwai wani abokinmu ne, ko in ce wanda muke zaman tare da shi wajen nishaɗi. Shi yana aiki a banki ne, ya je banki yau, shi ne kira mu ya dawo. Yake ce mana gashi gashi ga dalilin abin da ya faru. Ya je banki sun ki karɓan tsohon kuɗi. Wanda ya kira mu yake faɗa mana akan mu daina karɓa. To sai kuma abokin aiki na haɗin shi sai tattara kuɗin nasu ya je banki. To da ya je bankin ne suka ki karɓa. Ya tambaya me dalili, wai su ba samu umarni ba ne daga can head office su na cewa su karɓa.
To su za su ce suna aiki a banki, ba su da labarin cewa har yanzu dai an ci gaba da amfani da shi su tsofaffin kuɗin tunda
Suna da labarin, mu mun kasa gane ina magana ya dusa. Su bankin, babban banki sun fito sun ce a ci gaba da karɓa, za su bi umarnin kotu. Su kuma sun fito su gaya wa al'umma haka. Kuma ba su zo sun gaya wa bankuna cewa ko su karɓa ko su karɓa ba. Kin ga the story is divided, labarin ya rabu kashi biyu. To kuma bin umarnin kotu ya zama kenan za a ci gaba da kashe tsohon kuɗi tunda haka.
To ya kuke ji yaya yanayin kasuwancin to?
Lokacin A'a, maganan kasuwanci kuma yanzu ai babu aiki. In dai ba karɓa ba kawai mun karye shikenan, dama abin da ya ne wancan karon kuma ya maimaita.
To yanzu saboda hakan ka daina karɓan tsoffin kuɗin kenan?
Eh, na daina karɓa, amma me zan sai da zan karɓi tsofin kuɗin? Tunda ni duka tsofaffin kuɗi ne a hannuna kuma ban siyo kaya wurin komai ba.
To wani kira za ku yi ga gwamnati?
A wani kira ne kuma ya rage? Kawai abin da ya rage kira biyu. Su su yi wa bankunan magana tunda wa'adin kwana 2 ne ya rage ko kwana 1 ko 2 ne ya rage. Akan su karɓi tsofin kuɗin da yake hannun mutane, in ya so daga baya duk wani mataki da suka ɗauka sai su sanar. Kuma nan gaban za a ba da labari, a fito a sanarwa mutane me ya clearly me ake nufi, ba suna ba mutane magana a dukunkuna ba.
Wani ɗan kasuwa kenan da ya bayyana dalilinsa na daina karɓar tsoffin kuɗaɗe. Mun yi ƙoƙarin ji ta gefen wasu bankuna na dalilinsu na ƙin karɓar tsoffin kuɗaɗen, amma har lokacin da muka kammala wannan shirin ba su amsa mana ba. Yaya abin yake ne a wasu jihohi? Shin suna karɓar tsofaffin kuɗin ko kuwa? Bari mu fara da wakilinmu daga Jigawa.
Sunana Ali Rabiu Ali, wakilin Daily Trust a jihar Jigawa. Ina nan birnin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Na zazzagaya kasuwanni, guraren gyaran mota da sauran gurare inda na kalli cewar ba a karɓan tsohon kuɗi a yanzu sai dai sabo. Idan har kana da tsohon kuɗi to fa ba za ka iya siyan komai ba, sai dai ko kai transfer. Shi ɗin ma sai dai idan mutum yana yin transfer ko kuma yana amsa transfer, saboda yawancinsu suna cewa akwai matsalar network, akwai matsalar sadarwa, ba su samun alert da wuri. To amma a yanzu haka zan je in tattauna da wasu domin ku ji ta bakin su.
Sunana Mubarak Sani.
Mubarak Sani, menene sana'arka?
Eh, ni bakanike ne.
A wane guri?
A nan Dutse.
Nan Dutse?
Eh.
To shin kana karɓan tsohon kuɗi?
Gaskiya bana karɓa.
Me yasa?
Eh, sakamako ko da mun shiga shaguna ko 'yan acaɓa haka mun ba su, ba sa karɓa.
Shine dalilin naka?
Eh, shine da dalilina.
Sunana Lawan.
Me kake sayarwa?
Lemo.
Lemo kake sayarwa? Shin kana karɓan tsohon kuɗi?
A'a, bana karɓar tsohon kuɗi.
Me yasa?
Saboda in an je mun je wajen sari ba sa karɓa.
Ba sa karɓa?
Eh, ba sa karɓa.
A gurin sarin dilolin naku kenan?
Yawwa, eh.
To amma su me dalilin sa ba sa karɓa?
Su ma sun ce wai in sun je kawowa ba a karɓa in sun je wajen masu wannan ɗin.
Sunana Manir Kamaluddin.
To menene sana'arka?
Mechanic ne, nake gyaran mota a Mechanic Village.
To shin kana karɓan sabon kuɗi?
Eh, gaskiya sabon kuɗi muke karɓa yanzu dai.
Tsohon kuɗi fa ba ka karɓa?
Tsohon kuɗi gaskiya mun karɓa yakan zame mana ƙarfen ƙafa, mutane ba sa karɓa.
To menene dalili?
Dalili shine dai dalilin da na gaya maka na farko ɗin. Mun karɓa ma yanzu za mu yi ta yawo da su, yanzu haka ma akwai wasu ma an ƙi karɓar suna gida a ajiye.
Kuma ba kai banki ba?
Ah, to ai ba su da yawan da zan kai banki.
Ayo kuma asara ko ta naira 1 ce ai ba daɗi.
Gaskiya ne kan haka ne.
To amma za ka kai su bankin domin a canza?
Zan kai domin a canza kafin lokacin suka ɗauka.
To yaya yanayin karɓar tsoffin kuɗaɗen a Legas?
Sunana Abbas Ibrahim Ɗalibi, wakilin jarida Aminiya Daily Trust a Lagos, jihohin Ogun da Oyo da dai sauran jihohin kudu maso yammacin Najeriya. A jihar Lagos yawanci tun daga ranar Asabar, wato ƙarshen makon jiya kenan, ranar Lahadi, wasu manya-manyan mall-mall haka, manya-manyan kantuna da ake sayar da kayayyaki ba sa karɓan tsofaffin kuɗi. Ba ma jihar Lagos ba, har da garin Ibadan da garin Abeokuta, domin na ziyarci waɗannan garuruwa a 'yan wannan ƙarshen makon. Idan ka shiga babban kanti za ka yi sayayya, za ga ba sa karɓan tsohon kuɗi, amma tsakanin ƙananan 'yan kasuwa masu sayar da kayan trader, masu motocin sufuri haka da masu tuƙa babura na okada, su suna karɓan tsofaffin waɗannan kuɗi. To a da muka wayi gari a sabon sati a ranar Litinin, abin kusan ya kamar ya ɗan ƙara ƙamari. Akwai irin motocin nan na safa-safa da gwamnatin jihar Lagos ta samar da su, duk da dai motoci ne da kamfanonuwa ne masu zaman kansu ke sarrafa su, su ma a yau an wayi gari ba sa karɓan irin waɗannan tsofaffin kuɗi. Ga ni tare da ɗaya daga cikin waɗanda yake zirga-zirga sosai a jihar Lagos, ga kuma abin da ke cewa. Sunanka?
Sunana Muhammad Ibrahim Ɗalib. Wala yau mun wayi gari a nan cikin garin Lagos Obalende wajen motocin BRT wanda suke safa-safa na gwamnatin jihar Lagos. Duk wanda ya je kai musu tsofaffin kuɗi zai sai kati da ake sawa a ciki, sai su ce an ba su umarni daga sama cewa kada su sake karɓan old naira note sai sabon kuɗi.
Ok, dama ai su wayannan motoci na safa-safa ba wai motoci ne da ake biyan kuɗi kai tsaye ba, daman da kati ne zaka zuba kuɗi ne, zaka loda kuɗi ne a katinka, in ka je sai a tafa ma a jikin motar. To kana nufin inda zaka je ka zuba kuɗi a cikin katinka ne ba sa karɓan tsofan kuɗin?
Eh, su wayanda suke sa wa mutum kuɗi a cikin katin su ne ba sa karɓan.
Ba sa karɓan tsohon To ya mutane suka kasance a wannan lokacin?
To mutane ana ta alhini, wasu har ma da aka kai da rigima ma da su ma'aikatan sa kuɗin, amma duk da haka dai ba su karɓa ba, sun ƙi karɓa sam, sai da suka kai da doke-doke ma da wa'yansu akan wannan abun, saboda mutane hankalinsu ya tashi, ya harzuka, ba shi a hannun mutane, kuma ɗan note ɗin old note ɗin da yake yawo kuma ya za a ce ba za su karɓa fa. Nan fa aka dinga rigima har sai da 'yan sanda suka shiga ciki.
Yanzu na nan a kantin wani mutum mai sayar da kayayyakin masarufi, kayayyaki daban-daban. Duk da shi yana karɓan tsofaffin kuɗaɗen, amma ya ce akwai inda ya je sayayya ba a karɓa tsohon kuɗin ba. Ya abin yake, sunanka?
Sunana Muhammadu Abbas.
Kamar Muhammadu Abbas, kana karɓan tsohon kuɗi na gani kai ko?
Eh, ina karɓan tsofin kuɗi.
To amma kuma kai in ka je kashe su kuma in ka kai banki baka samun ƙalubale?
Gaskiya gajiya dai na je na samu ƙalubale wani wuri, don na je sayayya, na je da tsofin kuɗi, aka ce ba za a karɓi tsofin kuɗi ba sai dai sabon kuɗi. Ni kuma tsofin kuɗi yake hannuna, to ban samu na saya a wannan guri ba.
Sai kai yaya kenan?
To dole na dawo sai dai canza wani wuri na je, amma inda na je kuma da na canza na samu an karɓa. Amma gaskiya a da ba ma samun ƙalubale yanzu, amma wasu sun daina karɓar tsofin kuɗi sai dai mu ba su sabon kuɗi yanzu.
To amma kasance kai ma kana sayan kayayyaki kuma kana sayarwa, ana zuwa sayayya a wurinka. Wannan bai sa kai ma ka fara jin ɗaɗɗar wajen karɓar tsofaffin kuɗin ba?
Eh, gaskiya ni ma yanzu na soma jin ɗaɗɗar cewar karɓar tsofin kuɗin nan.
Mutanen Plateau kuma fa suna karɓar tsofaffin kuɗaɗen ko ƙaƙa?
Sunana Ado Abubakar Musa, wakilin jaridar Daily Trust a nan jihar Plateau. To a yanzu ga irin wato dalilan da 'yan kasuwa suke bayyanawa na wato karɓan tsohon kuɗi, wato ci gaba da karɓan tsohon kuɗi. Ga abin da wasu suke faɗan.
Sunana Yusuf Navigation, kuma ina da shagon POS a nan garin Yalwan, karamar hukumar Shandam, jihar Plateau.
Shin har yanzu kana karɓan tsofaffin kuɗin nan?
Gaskiya ina karɓa, sakamakon duk kusan kowane irin hada-hadan kasuwanci a nan da wannan tsoffin kuɗin ake, don sabon kuɗin ba su yawaita ba, ba sa nan ma a hannun mutane. Abu na biyu, akwai kuma umarnin kotun koli na cewa dole ne za a ci gaba da karɓan wannan tsohon kuɗin tare da sabon, ana amfani da su a matsayin kuɗaɗe har zuwa lokacin da za ta da zama ranar 15 ga wata.
Sunana Idris Musa Abunaka, kuma ni na kasuwanci ne na trader da sai da sayarwan kayan mota.
Shin kai kana karɓan tsofaffin kuɗin nan ko ba ka karɓa?
To a matsayina na ɗan Najeriya wanda yake mai biyayya ga gwamnatin da take Kai na ji wannan sanarwa kuma na ɗauki wannan abin da muhimmanci da tunani da hasashen za a kawo ci gaba da alheri ma ƙasa. Yayin da aka ce an bayar an yi wannan abu na canji na kuma sabanta sabon kuɗi, ni a matsayin ɗan kasuwa rashin wadatattuwan sabon kuɗi a hannuna shi ya sa ni ban daina karɓan tsohon kuɗi ba. Wannan shi ne dalili da ya sa ni nake karɓan tsohon kuɗi har.
Wakilanmu kenan daga jihohin Jigawa da Legas da Plateau. Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya jin Shirin Najeriya a yau a shafinmu na aminiya.dailytrust.com ko a shafukanmu na sada zumunta wato facebook.com/aminiyatrust da kuma twitter.com/aminiyatrust. Haka kuma kuna iya sauraron shirin ta Apple Podcast da Google Podcast da Buzzsprout da Spotify da kuma TuneIn Radio. Za kuma ku iya sauraron shirin ta Freedom Radio kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola, jihar Adamawa. Sai kuma ta Unity FM kan mita 93.3 a Jos, jihar Plateau. Da Badeggi Radio kan mita 90.1 a Minna, jihar Neja da kuma Progress Radio kan mita 97.3 a jihar Gombe.
A kowace rana ina samun damar sanin abubuwan da ke faruwa a arewaci da ma sauran sassan Najeriya daga jaridar Aminiya.
Domin labarai da ɗumi su da kuma bincikar gaskiyar labari, shafukan sada zumunta na Aminiya.
Da aka tantance su na so na duba a ko da yaushe.
Barkanmu da dawowa. Muna dai tattaunawa ne akan yadda wasu 'yan kasuwa da wasu bankuna suke ƙin karɓar tsofaffin kuɗaɗe. Shin yaya mutane za su yi ne yanzu idan aka daina karɓar tsoffin kuɗaɗen? Masani kan harkokin kuɗi ya amsa tambayar.
Sunana Kasimu Garba Kurfi, kuma dai muna harkar hada-hadar hannayen jari da kuma dai kuɗaɗe haka. To ni dai abu ɗaya zan ba da, waɗanda suke alƙarya ba su da matsala, domin ko da banki ya karɓar ta CBN bata ce ba za ta karɓa ba. Amma su ma banki kawai suna jiran su samu saƙo ne daga CBN, kuma CBN ya kamata ta ba da wannan tun da Supreme Court ta ba da hukunci cewa a ci gaba da karɓar su daga nan har zuwa Laraba, ya kamata CBN ta tura da circular duka a bankuna cewa su karɓi waɗannan kuɗaɗen har zuwa wannan. Dama can bayanin da suke sun ce bankuna za su iya kawo kuɗaɗen har zuwa 17 ga wata. So ban ga abin da ya sa bankuna ba su karɓa ba, kawai dai suna jiran directive ne daga CBN wanda kuma ita bata ba da ba, kuma ya kamata ta ba da.
Na'am. To banda nan ɗin su me wace shawara za ka ba mutane su yi in sun kai ko kuma su masu siyayyan kayan a kasuwa da kuma su kuma 'yan bankin?
To in ka je kasuwa ya ka iya fa, in ka kai kuɗi aka ce ba so ba yadda ka iya, sai dai ka watsar da cinikin. So ba wannan ba abin da suka iya, sai dai kawai abin da za su yi kuɗin su ba su lalace ba za su iya kai su Central Bank a amsa, amma da ke karkara da ya ce bai karɓa ni ban ga laifin shi ba. Ina yake da bankin? Kuma wane ne zai karɓi kuɗin su? Saboda haka gaskiya wanda ke karkara haka za a zama cikin wahala, babu sabbin kuɗi kuma tsohon kuɗin ba a karɓa.
To haka nan za a ci gaba cikin wahala.
Haka za to ai wannan wahala ce wadda gwamnati ta tsaga mutane. Tun farko gwamnati ta sani ta tattara kuɗi ta aje bata kawo sabbin kuɗi ba, kuma ta san cewa babu wadataccen kuɗin nan da za su wadatar da mutane. Shi yasa kaga talaka na shan wahala. Ai talaka ke shan wahala, mai kuɗi ba su shan wahala.
Malam Kasimu Garba Kurfi kenan masani kan harkokin kuɗi. To ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokacin, sai kuma mun sake haɗuwa a wani sabon shirin da izinin Allah. Idan kuna neman mu da shawarwari ko wata buƙata ta musamman, sai ku kira mu a lambar mu ta WhatsApp a kan 09138933390. Yanzu a madadin abokan aiki na Ali Rabi'u Ali a Jigawa da Abbas Ibrahim Ɗalibi a Legas da kuma Ado Musa a Jos, sai editan shirin Sagir Kano Sale da duk waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin. Ni Bilkisu Ahmed nake cewa mu huta lafiya.